Sai ka rasa me ake nufi da gaibin nan, in ba dama akwai wani abu na kaskantar da shugaba da ake so a yi ba. Amma duk abin da zaka faɗa a haƙƙin manzon Allah an riga ka. Ba wani maganar Ibn Lusayd ba, wanda a wancan lokacin ya zo yana magana cewa an faɗa an ce wato annabi na cewa taguwa ta fata, a je a duba guri kaza, aka je aka duba babu. Annabi ce a duba guri kaza, aka duba babu. Can sai wannan mutum yana zaune cikin jama'arsa a cikin wato hema, sai ce da aka ce annabi ya san gaibu, in ya san gaibu bai gurin mana. Yana gaya musu suka ce kai ashe da ma kai munafiki ne. Kaji bayanin ko? Ashe wanda zai ce maka annabi san gaibu munafiki ne. Suka ce ashe kai munafiki ne, ba mu san haka ba, ka zo ka abokance mu. A take suna wannan magana can sai manzo ce to jama'a yau kuwa kowa ya zo. Yanzu nan wani munafiki ya da ni, in ji annabi. Ya ce yanzu wani munafiki ya haka ya ce wallahi ga wani gaibin sabo. Ya ce yanzu nan wani munafiki ya da ni. Ya ce wai da na san gaibu da ya ce to ya sani ba na da awar sanin gaibu, in ji manzon Allah. Duk inda zaka ga Allah yana korewa akan annabi bai san gaibu ba kaza kaza, ana bawa arna labari ne irin wannan. Amma sai wasu ɗauka suna ta yada ta. Ba ina da awar sanin gaibu, amma Allah ya sanar da ni abin da ba kowa ya sani ba, in ji manzon Allah. Shine kuma magana ba. Ya ce to kuma ku dakata, taguwar da ake magana tana guri kaza, a je za a ga wato reshen bishiya ne sakale ta, a je a ciro ta a kwanto ta. Aka je aka ciro aka kwanto. Bayan mutumin nan ya koma ya je ya samu mutanen a cikin wannan hema. Ya ce da Allah waye a cikin ku ya je ga annabi labarin nan na? Suka ce waye fita daga nan? Ba wanda ya fita. Ba kuma yanzu ba ne ba ka ce ko ya rubuta SMS ko ya rubuta ko ya sako na email yanzu yanzu nan ya je ba ba. Sai ce to suka ce to kaga bari mu baka shawara, ka je gurin annabi, ka je ka ce ya rasulullahi na tuba, ni ne wannan abun, ina neman ka neman mun gafara Allah. Mutumin nan ita shi ibn Lasit ita gurin manzon Allah ya ce ya rasulullahi wallahi ni ne wanda ne wannan abun, abin da nake so kai mun addu'a Allah ya yafe min, na tuba daga wannan al'amarin. Annabi ya masa addu'a, amma wallahi yana cewa tun daga lokacin komai nasa baya baya yake, komai nasa baya yake. To wannan ba a zamanin manzo Allah kuma annabin ya masa addu'a. Ya kai da kake wannan zamanin ba wani mutum da ya maka addu'a,